Ma ƙasa. To kashi. Kuna sauraron filin To Kashi. Shugaban haɗin gwiwar ƙasashen AES, shugaban ƙasar Mali a shekarar a jiya, kun san jiya ne aka cika shekara ɗaya da muka girka wannan haɗin gwiwa na AES, wanda a yau ya tsone ma Turawa ido har ba kaɗan ba, saboda shi ne suke nema ta kowace hanya su dagargaje ƙasa ɗaya daga cikin waɗannan uku. To kashi ya yi jawabi, ya faɗi ababe da dama abin da aka yi a tsawon shekara ɗaya. Babban abin da nake so in faɗi shine cewa jama'a, mu yi alfahari mu 'yan Nijar, saboda General Abdulrahman Tchiani yana ɗaya daga cikin wanda suka sa hannu a cikin jawabinsa ma ya faɗi a Yamai. Ya ce kafin ma mu kai wurin sa hannu bisa kan wannan kudiri na girka Confederation, ni da sunan 'yan Nijar na riga na sa hannu. Wannan ɗaya ne daga cikin babban abin da aka yi a shekarar nan. Muka girka wannan Confederation, kuma shi muka naɗa shi shugaban ƙasar Mali a matsayin shugaban wannan haɗin gwiwar ta Confederation. To kashi. Ababen da aka faɗi da yawa ne, ba zan komo bisa kansu ba. Eh, ba zan komo bisa kansu ba saboda an wallafa su an faɗi, amma zan faɗi musamman al'amarin fasfor da za a mana. Wai kun san da cewa ga abin da ya faɗi, ya ce nan da 'yan kwanaki, bai face ba nan da 'yan watanni, bai kuma ce ba nan da 'yan makonni. Dans les jours à venir, wanda suka iya Faransanci, idan kuka fasara dans les jours à venir kenan nan da 'yan kwanaki za mu samu passeport biometric. Passeport, in an ce passeport biometric, wato passport ne a turancin Faransanci wanda a duk duniya inda ka je za a iya hatsa shi cikin kwamfuta a gani a gaske, ba passport ɗin ƙarya ba ne. Mu ƙasashen nan guda uku za mu samu wannan fasfor ɗin, ya ce saboda mu samu damar zirga-zirga a duniya. Bai ce ba ma za mu samu damar zirga-zirga a Afirka, a'a, don mu samu damar zirga-zirga a duniya. To kashi, mu tafi inda muka ga dama. Kuma shi wannan fasfor kin, abin alfahari a nan shi ne babu tambarin haɗin gwiwar ƙasashen Afirka ta Yamma wanda ake ce ma ECOWAS, sai da yawo ko ɗaya. To kashi, abin da za a gani a bisa kansa shine kadai a ga Jamhuriyar Nijar haɗin gwiwar ƙasashen AES, Jamhuriyar Mali haɗin gwiwar ƙasashen AES, Jamhuriyar Burkina Faso haɗin gwiwar ƙasashen AES. To kashi, to ai kun sani kwanakin can Burkina Faso har ta fuddo nata. Burkina Faso gaugawa take, ta fuddo nata. Kun san me zan gaya muku? Saboda dan abu kaɗan, dan parenthèse, in ji yan Faransanci, parenthèse. Allah ya ba mu shugabanni guda uku: Abdurrahman Tchiani, Goita da Ibrahim Traore. Abin da nake so ku gane, to kashi, su waɗannan uku sun sha bamban kaɗan. Menene bambancin? Akwai ɗaya daga cikinsu wanda kamar auta yake, saboda shi ke da zafi, shi ne kuma ke tsaka, Ibrahim Traore kenan. Allah kuma ya ba shi sa'ar samun lattizawa guda biyu sun sa shi tsaka. Shi ne ke kwantso mota. Ibrahim Traore in ya kwantso mota, su waɗannan lattizawan guda biyu sai su ce mishi isannu sannu, shi zafi gare shi saboda sabon jini ne. Kun gane ko? To kaji, shi tuntuni har ya fi passport. Ba ku gani ba? Idan ana jawabai, a lokacin da su uku suka yi jawabai, kun ji jawabin shi? Shi fa da ya fito jawabi yana ta kwantsamawa.
To amma lattizawa guda biyu, General Abdurrahman Tchiani da Colonel Goita, su suna zuba a yi ruwan sanyi, sun san abin da suke daga ƙasa. Saboda lattizantaka tana da amfani. To kuma Allah ya tufa masa asiri, yana tsakar lattizawa guda biyu waɗanda suke ka mai da shi ƙasa. Zafi gare shi Ibrahim Traore, zafi gare shi shugaban ƙasar Burkina Faso. Zan dawo a bisa kan wannan fasaforkin saboda Burkina ta yi ne, saboda shi na ɗauko wannan zancen in muku. Za mu iya tafiya inda muka ga dama. Duk inda muka ga dama. Kad a sa wani abu a cikin ku. Kuma abin farin ciki a nan shine, to kaji. Duk inda muka je muka nuna wannan fasfor, za a ce kai, wanga ya fito ƙasa ɗaya daga cikin ƙasashen da kenan suna gwagwarmaya neman 'yancin Afirka gabaki ɗaya. Bari mu sa mishi tamfon ya wuce. Eh mana, ba fasfor bane na wasa. Muna murna, ni ina gaugawa ma zai fito in ɗauki jirgin ta Nijar in yi shi. Billahi lazi. To kashi. Duk inda muka je a yau za a ba mu daraja, musamman a ƙasashen Afirka. Kar yadda haɗin gwiwar ƙasashen CEDEAO suka mana, suka ce za mu hana ku kaza, za ba ku hana mu komi. Wannan fasfor namu za mu iya zuwa ko ina da shi, London, Amurka, duk duniya za mu je da shi, saboda ba fasfor bane na ƙarya, ana iya sa shi cikin kwamfuta ya fito sosai. To kashi. Assimi Goïta ya faɗi haka a cikin jawabinsa. Na biyu wanda nake so in faɗi, saboda ina so in rufe wannan shirin, shafin. Za a girka banki. Za mu yi bankin wadda za ta kula da ba da kuɗi ga duk wani gine-gine da wani al'amarin tattalin arziki na ƙasashen nan namu guda uku. Ba za mu je neman bashi ba ko ina, a Bankin Duniya, a kuma haɗin gwiwar ƙasashen tattalin arziki FMI, ba za mu je ba. Wannan banki mu za mu zuba kuɗi a cikinta, kuma mu za mu ci bashi a cikinta mu biya. Bankin tamu ce ta kanmu. To kashi. Kuna sauraron shirin To Kashi. A shekaran jiya ina kallon talabijin ta Jamhuriyar Nijar gida. Na ga an yi wani bikin fara ginin gidaje 130, fiye da 30 na ma'aikatan gwamnati. To kashi, ba laifi ba ne. Duk abin da ya shafi taimakon ma'aikata, taimakon talaka, saboda yau ya kamata kowa ya samu inda zai zamna. Amma akwai magana. To kashi. Kowa ya ga irin gyaran da damana ta mana a bana. Mun samu damana muhimmiya mai albarka. Saboda a jiya ma, kulliyomin ne kiran gida, ne kiran hajiya, sai ta ce mini, "Wallahi cikin ruwa muke." In ce, "Har yanzu kun zama Turai kenan." Allahu akbar. Nijar ta zama Turai. Sai a ce mini, "Ai cikin ruwa muke, cikin ni'ima muke." Jama'a, muna cikin watan Septamba. Jamhuriyar Nijar tana cikin ni'ima. Menene ma'anar wannan? Me ake nufi da wannan? Ba za ni shiga filin lura mu gane ba, saboda wannan filin lura mu gane ne. Kun gane? Allah ya ba mu magabata wanda ni'ima tana nan tana ci gaba da zuba, mun zama Turai. Wallahi da na yi kiran gida sai a ce mini, "Haba Ataka Mohammed, mu wallahi cikin ruwa muke, wunan gida yayi dan zuba nan wurin, sai a gyara, a sa kwalta a gyara, nan yayi kaza a gyara." Muna nan muna ba laifi, ba laifi bane, ba laifi bane. Wasu sun yi rashin gidaje kuma an yi rashin rayuka. Allah ji kan musulmi. Allah ji kan musulmi. Abin da nake so in faɗi a nan bisa ginin da za a ma ma'aikata, to kashi. Na ga filin. Fili ne faras. Ba a yi gota ba ko ɗaya.
Kuma wai gwamnati za ta zuba kuɗi a gina gidaje 100 fiye da 30, maimakon a fara gina gota, saboda duk duniya a yau haka ake. A yi gotoci tsakanin kare filaye-filaye, a gina gidaje idan ruwa suka zo, amma za a gina, sai an gina gidaje za a yi ƙoƙarin gina gota. To kashi, abin ya sha bamban da Turai, ya sha bamban da ko'ina. Mu ƙasashen da muke kwandare ake, kwana 7 ake ana ruwa, kuma ana ta aiki, ruwa na tafiya, baka san ma inda suke bi ba. A yi gota sa'an nan a sai da fili. Na taɓa faɗin haka. Wannan bayin Allah da suka yi rashin gidaje a kwanakin nan da suka wuce kwana a Niger, ai dai rashin wannan ne. An gina gida ba gota. Kuma yau gwamnati za ta gina gidaje fiye da 130 da wani abu na 'yan ma'aikata. Sai an gina su za a yi gota. Ni na faɗi haka. To kashi. Abdurrahman Tchiani ya ɗauki alkawali. Yamai za ta sake. Billahi lazi, capital kinmu ta Nijar za ta sake. To kashi. Saboda ya ba da umarni. Za a fara gine-gine wanda za su sake fuskar babban birninmu. Saboda babban birni shine fa fuskar ƙasa. Duk shugaban ƙasa, duk wata tawaga in ta zo, fuskar ƙasa na ga babban birni. To kashi. Abdurrahman Tchiani ya ba da umarni maza za a fara aiki daga filin jirgin Yamai zuwa garin Yamai. Hanyoyi za a yi iri-iri. Wannan hanya ta jirgin ƙasa ta cuta da aka yi na banza, wanda jirgin ƙasa bai taɓa shigo Yamai ba, za a cirewa a sake a yi babba hanya. Ababe ga su nan, ga su nan, ga su nan. To kashi. To kashi. Wannan shi da nake so in faɗi. Za a yi mamaki, mamaki na tahe. Allah ya ba mu rai da lafiya. Goyon baya kawai ake buƙata. To kashi. Maganar ƙarshe har na faɗe ta, na faɗe ta, amma zan komo gare ta. Na faɗe ta a cikin firar da nake ta ruwan sama. Wai kun ga ni'imar da Allah yake ba mu a yanzu? Saboda Allah da Annabi, 'yan Nijar, tambaya ce nake muku tsakani da Allah. Tsakani da Allah nake tambaya ku, kun taɓa gani a watan September muna ci gaba da samun damana nyam, nyam, nyam? Abinda mu ba mu sani ba a ƙasashen sa, wataƙila wajen Najeriya, Kamaru, Gabon da wani, su sun saba da irin wannan ruwa nyam, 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 har ya ishe su. Mu ba mu san wannan ba. Ba mu sani ba. A'a. Mu masibabban rana muka sani ta kwantsa mu. A'a. Amma Allah ya sa a yau a watan September ana mana ruwa nyam, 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 nyam. Jama'a, an rawa in ka iya sake rawa sai ta sake. Allah ya ba mu magabata na Allah yana ganin zuciyarsu. To kashi. Zan tsaya a nan. Eh, zan tsaya a nan. Ku tarbe ni ranar Subdu a cikin filin Mulura Magani. Kuna bisa Hausar Mu TV, Mohammed Ataka ke sallama zuwa gare ku. Kuma a ƙarshe zan sanar da ku cewa wannan shirin ma na To Kaji ana sa shi bisa kan Radio FM Sahara, Sahara FM Agadas, da kuma Facebook na FM Agadas. Mu huta lafiya.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.